Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Rahotanni sun bayyana cewa a yayin juyin mulkin da sojojin ƙasar Nijar suka gabatar a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda hakan ya jawo cewa wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar suke ɗebe kayayyakinsu daga jamhuriyar ƙasar ta Nijar domin gudun kar a yaƙi ƙasar akan juyin mulkin da ta gabatar, har suke komawa wasu maƙwabtaka daga wasu ƙasashen na ƙasar ta Nijar da ɓuya daga cikin wasu yankuna a ƙasar ta Nijar. To ka dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar an ɗora a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. A rahotannin da suke bayyana cewa 'yan ƙasar Nijar wa'anda suka gudu daga jamhuriyar ƙasar ta Nijar gudun kan ibtila'in da zai afku a ƙasar ta Nijar biyo bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar ta Nijar suka yi, wanda hakan ya jawo wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar suke guduwa daga jamhuriyar ƙasar ta Nijar zuwa wasu ƙasashen na wa'anda suke maƙwabtaka da ƙasar ta Nijar, amma kuma a yanzu sun fara dawowa gidajensu domin jin yadda wannan ƙarshen juyin mulki ya kasance. Daman suna jin tsoro ne kar hukumar ECOWAS ta kai wa ƙasar ta Nijar hari da kuma wasu sauran ƙasashen da ba su yarda da wannan juyin mulki ba da sauran ƙasashen da suka mara wa ƙasar Najeriya baya kan batu akan juyin mulkin. To a yanzu dai wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar suna nuna farin cikin su kan yadda 'yan uwansu suke dawowa daga wasu maƙwabtaka daga ƙasashen da suke maƙwabtaka daga ƙasar ta Nijar zuwa ƙasar ta Nijar, da kuma yadda 'yan ƙasar suke daɗa dawowa ƙasar ta Nijar domin haɓaka ƙasar ta Nijar. Idan dai ba za ku manta ba, a yanzu ƙasar ta Nijar ta gamu da ibtila'in rashin tattalin arziki a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, amma kuma ƙasashe da dama suna yunƙurin taimakawa ƙasar ta Nijar zuwa ta samu wani matsayi a nahiyar Afirka. To kai dai mai saurare, kana shan labaran ne daga wannan tasha mai albarka. Ci gaba da kasancewa da ita domin kawo ma ingantattun labarai a duk inda suke.